Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 97. Mama ke faɗa masa cewar matar ɗan uwanka fa tana gidan nan, ka san na faɗa mata haihu banda gobe suna. Ya ce au, gidan nan take zaune ne? Mama ta ce eh, daga asibiti uwarsu ta ce a kawo ta nan. Ya ce amma na ga Maryam ita a ɗakinta ta haihu, ai bata dawo gida ba. Mama ta ce ka san kowa da irin ra'ayin shi, nata ra'ayin kenan yin haka, dan Alhaji ma ido ya sa masu dan ya san ba a wanyewa lafiya in dai yaye ne. Sun ɗan yi hira ya miƙe zuwa cikin gida ɗakin Umma inda ya duba jaririya, ya samu su Umma da iyalinta a falo, ya musu barka, suka tambaye shi hanya, ya ce alhamdulillahi. Da zai tafi bayan mai jego ta fito sun gaisa da ita, ya kawo kuɗi masu yawa ya bata, ya ce ta sayo yarinya sabulu da shi. Yana fita ya ji Umma tana tambaya nawa ne halan, ya basu, ta nuna masa rafan 'yan 500 sabbi, ta ce a kawo a ƙara lalurar biki da shi. But Nafisa da ke ɗaki ta fito tana cewa a'a Umma, ki bar mata kuɗinta don Allah, dan dai ita aka ba ita ma ai tana da abin da za ta yi da su ko. Umma ta ce kada ki kawo min ɗiban albarkar ki da kika saba yi wa mutane. Wani lalura gare ta wanda ya fi namu kuma? Ita dai Shafa'atu miƙa wa Umma kuɗin ta, amma sai Nafisa ta riƙe tana sha wallahi ba a bayarwa tunda ita aka ba. Ai ya ganki bai ce miki gasu ba, ya miƙa mata, idan ya ba ku naku da ita za ku raba. Ta shige cikin ɗaki da kuɗin a hannunta, Umma tana ƙwalla mata kira amma ta ƙyale ta. Nafisa ke kan ke wallahi Allah ya wadaran halinki. Tir da ke Allah wadai, ta ce daga ciki, banda dai bayarwa wallahi. Bai daɗe ba ya ce zai tafi ya kwanta don a gajiye yake, lokacin muka yi mai sai da safe ya fita daga gidan. Jiya yi kamar na bi bayan shi da zai fita, sai dai babu halin yin haka, dole na zauna gurin mama dan nan ya same mu. Kwanan shi 6 da dawowa sai faman sintiri yake yi, bai gidanmu bai gidan baji gurinmu. Yau an tashi da bikin sunan matar Yaya Imrana, inda yarinya ta ci sunan Umma, kowa na kiranta da Ummi don sunanta na Umma da ta ci. Sai na ji kawai ranar ina marmarin alale na gwangwani, don haka na faɗa wa iya Raba abin da nake son ci. Bai baje ƙasa a gwiwa ba ta shiga shirin yi min alala, ta samo gwangwani gurin wani mai shayi a unguwa ta hau yin alalen da nake son ci. Ba ɓata lokaci ta gama min, ina ɗaki ina shiryawa zan fito falo yau. Na ƙoƙarta na yi ɗan kwalliya a jikina don jama'a da suka cika gidan. Cikin atamfar sufa nake dark blue, ɗinkin shi mai shara-sharan hannuwa half gown, na ɗaura ɗan kwalin kayan a kaina. Cikin da ke jikina kayan ya sa ya fito don lokacin ya kai wata 6 a jikina, sai dai ba kowa ne zai iya ganewa ba sai wanda ya sanni da farko. Na fito falo na zauna, iya Rabi ta ce yauwa yanzun nan nake batun kiran ki, ki fito ki ci shi da ɗan zafin shi, kada kuma ya fita ranki. Zama na yayi daidai da shigowar Maryam gidan da ita da ƙannen mijinta da suka rako ta gurin suna. Suna ɗauke da ɗanta a hannunsu, sai wata maƙwabciyarta da ta rako ta kuma a dan ita tana hulɗa da maƙwabta sosai. Suna zama aka kawo alalen da ita muka haɗa hannu muna ci a plate ɗaya. Na ji daɗin shi sosai, muna ci muna hira, yaron ta irin yadda yake yawan yawan laulayi sosai. Muryan baba muka ji a tsakar gida yana ƙwala wa matan shi kira cikin tashin hankali. Gaba ɗaya suka fito ɗakunan su, sai gidan ya tsit, kowa na son jin kiran dan da ji ba na lafiya ba ne. Mama Asiya tana fitowa ya kalle ta ya ce Asiya, kun cuce ni, kun ci amana ta ke da ɗanki. Ba zan taɓa yafe muku ba a rayuwata. Momi ce cikin ƙarfin hali yadda ta ga baba a ruɗe take cewa wai me ya faru ne Alhaji? Ya ce Ahmad ya sayar da gidan nan yau wata 3 kenan, ban sani ba ashe. Salati kowa ya saka sai ihun Mama Asiya kawai muka ji daga waje, abin da ya sa mu fitowa kenan daga ɗakunan mu, duk wanda ke gidan sai da ya fito don tashin hankali. Baba ya ci gaba da faɗin yanzu haka wanda ya sai gidan yana waje ya ce ya zo ne ya bamu notice ɗin tashi don an yi da shi nan da wata 3 za mu bar gidan wai.
Lokaci ɗaya aka saka salati, masu kuka suna yi, masu salati da tir suna yi a lokaci ɗaya. Sai gani kawai aka yi baba ya yi su zai faɗi. Da sauri mama da momi suka tare shi, bai kai ƙasa ba sai dai babu rai a tare da shi. Idanuwan shi a waje, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ihu da tashin hankali a ranar mun gan shi a gidanmu, da gudu wasu suka kwasa zuwa kiran maza a waje. Yaya Sadauki yana tare da Yaya Bashir yana hanya kiran Maryam ya shigo wayar sai ya ce, kai munafukar mata, matarka ce fa ke kira na yanzu. Bashir ya ce wa Maryam? Lafiya kuwa? Ya ɗauki kiran tana kuka take ce mai, yaya dan Allah ka zo gida baba. Cikin wani irin murya ya ce, baba me ya faru? Sai kuka take ta ce, dan Allah yaya ka zo, babanmu ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani birki ya taka da ya daki motar da ke kusa da shi. Gayutan ɗin Sokoto da tsawon tsiya haka ya kashe, haka ya kwashe su da gudu. Allah dai ya tsare su sai gida cikin 'yan mintuna suka kawo. Irin mutanen da ya hango sun yi cincirindo a ƙofar gidansu cikin tashin hankali ne ya sa hankalinsu ya ƙara ɗagawa sosai. Wani irin mugun fakin suka yi, ya bar mota a buɗe ya nufi cikin gida da gudun shi irin na 'yan ƙwallo. Bashir tana bayansa. Sai wani yaro maƙwabcinsu ne ya kashe motar ya gyara fakin gefe yana shiga gate su Sagir sun ɗauko baba ya tare su tare da kama shi suka fita zuwa waje da shi sai asibiti cikin tashin hankali. Suna zuwa emergency aka nufa da shi, nan aka samu da ƙyar ya farfaɗo. Duk ilahirin iyalin shi suna gurin sai Yaya Ahmad ne kawai da matar shi ba su gurin. Koke-koke kawai ke tashi, tashin hankali ne ga duk fuskar wanda ka kalla a lokacin. Muna tsaitsaye tare da su Anti Maryam da Anti Nafisa don tare muka zo asibitin da su. Wani iri nake ji, dole suka samo min guri na zauna ga alalan da ne wa mugun ci sai taso min yake ina jin zan yi amai a lokacin. Maryam ce ta dafa ni take cewa, Fatima ko za ki koma gida ne? Kin ga baki da lafiya fa a jikinki, ga ki da lalura, kada tashin hankali ya kama ki kuma. Na ce ba kuma ya anti, ai ko sai aman da nake taushewa ya taso min nan na duka ne ta sharara sha hankalin mutane kuma ya dawo kaina. Daga cikin ɗaki da Abdul ya shiga inda siyaye suke akan baba da ake neman jijiyar shi yake cewa ga kuma Fatima can wallahi ita ma a waje sai hankali a hankali sai amai take shararawa kawai. Da sauri suke cewa har da ita da bata da lafiya ta zo ne. Yayi Sadauki ya ɗago rai ɓace ce, me ya kawo ta ita da bata da lafiya kuma? Bashir ya fita da sauri halin da ya same ni ciki ya ce su Maryam su kama ni mu je gurin likita. Muna zuwa likita mace ce muka samu, ta ce ina buƙatar bed rest. A lokacin nan ni ma aka kwantar da ni a asibitin. Dole rabin yan uwa suka dawo gare ni, barci ya ɗauke ni mai nauyi sosai har ban san inda nake ba ma. Da ƙyar aka samu baba ya farfaɗo tana kiran Ahmad, Ahmad ka cuce ni wallahi, ka cuci iyalina Ahmad. Nan Sadauki yake cewa baba ya yi haƙuri a samo lafiyarka tukunna, koma menene sai a yi daga baya. Sagir ne ya ja shi gefe ɗaya can kusurwar gadon da baba yake kwance ce, yayi Sadauki baka san me ke faruwa ba ne ko? Ya ce me kuma ya faru ne Sagir? Sagir ya ce wai yaya Ahmad ne ya sayar da gidanmu, shine ya jawo wa baba wannan matsalar haka. Cikin wata murya Sadauki ya ce what, Ahmad ya sayar da gida fa ka ce? Nan dai Sagir ke faɗa mai duk yadda abin yake dan a gaban idon shi aka yi komai. Ya ce mai gidan ya zo da buƙatar yana son a kwashe a bashi gidan shi don wa'adin da aka bayar ya cika. Inna lillahi Sadauki ya ce me yasa yayi wannan mugun aika-aika haka da lafiyar shi kuwa? Waye ya sayi gidan? Ya tambayi Ahmad cikin ɗago kai da idanuwan shi suka kaɗa suka yi ja a lokaci ɗaya. Nan Bashir ya shigo, yanayin da ya gansu ne ya tayar mai da hankali, ya ƙaraso yana faɗin me ke faruwa ne kuma. Nan ya ce bari kai dai man, wani sabon labari nake ji, wai Normal ya sayar da gidan baba ga wani mutum. Ya ce what? Da ɗan ƙarfi ya ce no wonder aka ce min yanzu an ga yana bishasha da kuɗi ya samu lafiya. Kai amma guy ɗin nan bai yi ba wallahi. Wannan wanne ya jawo wa baba matsala kenan ko? Bai ba shi amsa ba sai cewa yayi yayi ita Fatima ɗin kuma ina take yanzu? Ya ce ita ma an bata gado tana buƙatar bed rest wai suka ce. Ya ce oh my God, wata sabuwa kuma again.
Allah ga mu gare ka, ya ce a zuciyarsa, amma a fili cewa yayi, tana ina yanzu kuma? Tana Sai da ya ga komai ya saituwa baba ne ya fito zuwa ɗakin da nake kwance ina barci. Maryam da Nafisa sun saka ni a gaba suna kallo na. Shigowar shi yasa suka juyo suna kallon shi tare da tambayar shi jikin baba yanzu. Ya ce masu ya farfaɗo, idanuwan shi a kaina ya ƙura min ido ina barci cikin wahala, ga ruwa ɗaure a hannuna a lokacin. Takowa ya zuwa bakin gadon ya ɗan taɓo fuska na, ban ma san yana yi ba dan na yi barci sosai. Ya daɗe a tsaye bai yi magana ba, ya juya ya fita daga ɗakin ya nufi gurin baba, shi ma barcin yake ya sa shi fitowa don likita ya ce kada a shiga ɗakin a bar shi ya huta, haka ya sa aka bar su mama da Umma da Momi kawai. Fita suka yi daga asibitin shi da Bashir, bai ma shi magana ba, shine dai ya karɓi key ya ja su Bashir ɗin. Ina muka nufa yake tambayar shi kai tsaye ya ce kai ni gidan Normal please, in ji daga bakinsa. Sai gidan Yaya Ahmad Bashir ya tsaya suka fita. Gidan yana a rufe amma akwai mutum dan ƙarar kiɗan disco da ya karaɗe unguwar daga a lokacin. Knocking ɗin ƙofar gidan suka yi kusan sau uku kamar ba za a buɗe ba. Can Jamila ta buɗe ƙofar gidan, tana cikin wani matsatsen wandon jeans da ya matse ta da wani ɗan riga ja mai guntun hannu, an rubuta wa rigar Crazy Girl. Tana ganin shi ta ce, "Op uf, yau kai ne gidan da kanka?" Cikin wani yanayi na far da idanuwanta ya ce, mai gidan fa a taƙaice, baka ma bari mu gaisa sai tambayar ɗan uwanka, wato shi ka sani ko? Ya ce, please ina Normal yake nake tambayar ki? Normal kan baya ƙasar, ya tafi Kwatano ɗauko mota. Ta ba shi amsa ganin da ta yi ba wasa a fuskarsa. Ok kawai ya ce. Ya juya ya bar gurin, Bashir ya bi shi a baya, mota suka shiga suka bar unguwar. Bai yi magana ba da suka fara tafiya, sai sa hannu yayi ya dafe goshin shi da hannun shi ɗaya kai, zuciyar shi tana mai wani irin suya don ɓacin rai, hankalin shi a tashe yake lokacin. Bashir ne ya ce, yanzu ya kamata ya yi mu nemi mutumin mu fara jin yadda suka yi da shi. Fes ya ce, wa ya san mutumin? Sai Bashir ya ce, bari mu nemo Sagir ko ya san labarin mana. Asibiti suka dawo, har lokacin baba yana kwance sharkaf da shi, sun ɗan daɗe a kan shi, ba wani motsawar da yake yi sai dai numfashi kawai da zai nuna ma yana raye. Fita ya kira Yaya Imran da Sagir ɗin, shi ma Abdul ya biyo bayansu da shi da Bashir. Ya ce wa wani mutumi ne ya sayi gidan baba ɗin hannun Normal. Sagir, gaskiya ban san shi ba, sai dai ina ga a GRA kamar nake ganin motar shi idan na je gurin abokina da ke can. Abdul daga bayansu yake cewa, wannan guy ɗin da suka zo ɗazun? Ya ce eh shi. Ya ce ɗan masani ne mana guy ɗin nan mai sayen gidaje da ke GRA ko? Mota biyu suka tafi da shi gidan mutumin, sai dai baya nan, an ce masu ya fita cikin gari. Yanzu yaya kuke ganin za mu yi kenan? Bashir ya ce, lauya za mu fara nema mana, shine farko, don na san dole abin sai ya haɗa da lauya ai. Wani lauya kake gani duk garin nan za mu iya samu ya tsaya mana kan wannan magana, don ba ƙaramar case ba ne ba fa? Nan suka fara kawo sunayen lauyoyi da suka san cewa ya kai lauya da zai iya tsaya musu. Ƙarshe dai suka tsaya akan Barista Nuruddin Muhammad Maroƙi da ke zama a Gusau, Zamfara State. Shi ne zai tsaya musu a matsayin lauyansu. Matashi ne wanda ya san aikin shi da sanin darajar talakawa akan aikin shi sosai. Sun samu lambar wayar inda suka kira shi tare da mashi bayanin komai da ke faruwa. Shi ma yana tambayar su wasu abubuwan da ya dace ya sani daga cikin maganar. Haka aka shigar da ƙara a kotu ranar, ba sai ma gari ya waye ba dan da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. An aika wa ɗan masani da sammacin sayen gida ba bisa kan ƙa'ida ba a hannun ɗan mai gida da ya yi. Yana karantawa ya yi dariya ya ce, shi meye nashi, sana'ar shi ne, ba yau aka fara irin wannan ba ai. Allah ya kai su kotun lafiya. Hankalin kowa a tashe don yadda baba yake matuƙar jin jikin shi, ko motsi baya yi sai na'urar taimako da aka saka mashi ke aiki. Zancen karan da aka yi an tsayar da magana dole. Zancen ƙaran da aka yi an tsayar da magana dole sai an ga Ahmed an ji ta bakin shi za a san yadda za a yi. Gashi har lokacin bai dawo garin ba, kullum aka je gidan baya gari Jamila take faɗi. Ashe ya dawo ya samu labari gurin wani abokin shi ne, shine yake ɓoyewa kada su gan shi. Sai dare sosai yake komawa gida ya kwanta, tun da safe ya bar gidan ya koma maɓoyar shi ya ɓoye.
Duk wani ɗan gidan hankalin shi a tashe yake yadda Baba ake hasashen ya samu paralysis ne ɓarin shi guda na dama. Gashi har lokacin yana unconscious, bai san inda yake ba, sai cewa likitoci ke yi akwai improvement ga lafiyarsa. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam.